Bayanai kuma zan shine zai la'akari akan abu guda biyu zuwa guda uku, ba kamar yadda muka saba ba. Akwai abin da ake kira da landmark projects. Landmark project shine ayyuka da suka fi kowane ayyuka muhimmanci a cikin jihar Gombe. Shine gyaran gidan gwamnati da gina sa House of Assembly da kuma High Court Complex. Sannan kuma za mu ƙara yin baya kaɗan ɗan ɗauko wasu ayyuka wanda shi mai girma gwamna wanda yake gudanarwa a yau da kullum. Kusan shekara 5, wannan shine na shida. Duk ayyukan da shi mai girma gwamna ya yi, ba wanda ban faɗe su a wannan irin wannan rana ba. In ka ɗauko hanyar hanyoyi, gina makarantu, asibitoci, kowa me ba abin da mun faɗa ba. Amma duk da haka bai zai hana kuma a faɗi wanda da ya ongoing projects ba. Amma kuma a fari a kullum muke magana shi ne akan maganar zaman lafiya. Wannan shi ne fi koma me muhimmanci. Kuma wannan zaman lafiyan shi ne ya kawo chairman ɗin CAN Gombe saboda ya zo ya yi sallah kuma ya ga yadda muke yin hidimominmu. To wannan zuwan sannan ba ko ina aka same shi a Najeriya ba, sai kuma a namu Gombe State. To wannan ya nuna yadda Gombe take tafiya. In kuma da duk Najeriya haka ne, da ma ba ma wani rikici a Najeriya yadda Gombe take tafiya. Shi mai girma gwamna ya tsaya a kan maganar zaman lafiya. Duk taruka da yake yi, za su kira kowa a Najeriya a zo a zauna a Gombe saboda maganar zaman lafiya. Kuma zaman lafiyan nan in ba shi, ba kwalta, ba hanya, ba asibiti, ba makaranta, babu rayuwa. Dole sai da zaman lafiya.